Akwai tsarin iyali na a dakatar da mace kwata-kwata ta daina haihuwa, a ce 'ya'yan da ta haifa sun isa ba tare da wani uzuri ba karɓaɓɓe a shari'a. Wannan haram ne, wannan haram ne. Dakatarwa, toshewa, hanawa mace ko ta ɗauki ciki a zubar, ko a tsoratar da ita a ce in ta yadda ta ɗauki ciki a maimakon aurenta, duk suna yi. Amma tsara haihuwa a ba da gap 'yan shekaru kaɗan-kaɗan tsakanin yaro da yaro, wannan ba laifi a shari'a, saboda samarwa yaron lafiya da kuma uwar yaron a sama mata hutu da lafiya. Kuma yana magance kunika, shine haihuwa akai-akai wanda yana galabaitar da mace, musamman mai ƙaramin ƙarfi wacce take cikin talauci ko mai gidanta yana cikin talauci. Ba laifi a spacing, a ba da gap da ɗan rata, ya danganta da shawarar da likitan ku ya baku. In ta shekara kaza ɗan ya yi ƙwari, ita ma jikinta ya yi ƙwari, shikenan sai ta sake ɗaukan ciki ta haihu. Wannan kaga ba a dakatar da haihuwar ba, ana daidaita ta ne, saboda ciki goyo, ciki goyo, ciki goyo akwai wahala. Wasu yaran su ta mutuwa kafin wasu. Ka ga matar ta galabaita, babu nonon da za ta shayar da yaron, ga wani sabon cikin ta ɗauka. To idan mutum ya yi tsarin iyali a wannan ba laifi ba ne. Ya halatta ko da ba wannan larura a tsarin iyali, kamar macen da take tana da wani ciwo a jikinta kuma likita ya faɗa cewa barinta ta ci gaba da haihuwa akwai haɗari a rayuwarta. To kaga wannan ba wai matsalan yawan haihuwa ne akai-akai ba, a ita haihuwan ne ma gaba ɗayan aka batta tana ɗauka, to za ta iya galabaita ko ma ya salwantar da ranta. Wannan ya halatta a tsarin iyali a bata ta huta ko ma a dakatar da haihuwar gaba ɗaya, saboda kaga ai ba za a zo a rasa ta ita dan a nemi wani wadda na gaibu ne zai zo ba. Abu na uku, ya halatta a tsarin iyali family planning ga matar da take ba ta iya haihuwa da kanta, kullum sai an mata CS, sai an mata tiyata, tana galabaita, ba ta da ƙarfin numfashin da za ta iya haihuwa da kanta, sai an taya ta, to kuma sai an yi mata tiyata an yanka jikinta. To shi kuma yanka jikin yana da wani adadi da likitocin suke faɗa wanda kada a bari a yanka ta fiye da sau uku ko sau kaza ko sau kaza, ya danganta ga yadda tsarin ilimin zamani yanzu ya kawo. To duk matar da ba ta iya haihuwa da kanta sai da tiyata, sai ta galabaita, watakila ma babu kuɗin tiyatan, kuma in ta ci gaba da haihuwa ma za a zo inda za a yankan ma babu, duk an yanyanke wurin gaba ɗaya. To sai zama haɗari, ko dai ta haihu ko kuma ta mutu. To shi ma wannan ya halatta a tsarin iyali don a kuɓutar da rayuwarta, a hana ta ta ɗauki cikin, ko da ku tana so ta ɗauka, a dakatar da ita. Su likitocin su suke faɗan iya adadin haihuwa nawa ne, da dai suna cewa iya uku ya isa. Duk wanda aka yanka ta sau ɗaya ta haihu, sau biyu ta haihu, sau uku ta haihu, to a ɗaure mahaifar, a dakatar da haihuwar, ko kuma ta rinka shan magani kar ta haihu. Mace mai hawan jini mai tsanani ko mace mai ciwon suga mai tsanani wanda yake da tasiri da yawan tashinsa, shi ma likita suna tsoratarwa cewa ɗaukanta ciki ya rinka yawan tayar da hawan jinin zai iya kashe ta wataran, ko kuma ciwon suga mai ƙarfi zai iya illata ta. To shi ma wannan ya halatta malamai su ba ta fatawa cewa ba sai ta haihu ba, ta yi haƙuri, ta yi family planning. Akwai wasu uzurorin da dalilai da yawa da likitoci ka iya faɗa, sai a samu malaman addini sai a tambaye su. Amma haka kawai mutum ya zauna a gida ya ce shi ya'ya biyu zai haifa kawai, to shine wanda malamai suke cewa rashin halarci.
In ta ɗauka kuma sai an zubar. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, wala taqtulu auladakum min imlaq. Mutum ya ce sai iya mata ko iya ƴaƴa uku zai haifa kawai, biyu maza ɗaya mace. Shi kuma da aka zo lissafi a gidansu shine na 17, lamba ta 17 ne shi a gidansu. Amma shi ya auro matarsa ya ce iya uku ya isa. Wani kuma ɗa ɗaya ne saboda albashinsa bai da yawa, amma kuma zai haifi ɗa ɗaya ya tsaye da haihuwa, amma kuma zai je ya siyo kare ya ajiye karen nan yana ciyar da shi abin da ɗan adam ma baya ci. Baka bauta wa Allah ba, ka bauta wa shedan. Duk irin wannan tunani na banza. A'a, yana cewa shi ɗansa wanda ya kula da shi ya kaza saboda ya mutu ya bar masa kaza. Shi kuma da aka lissafa ubansa ko silifas bai bar masa ba, ko silifa. Uban ya rayu cikin talauci, shi kuma gashi ya tashi ubansa bai masa komai ba, amma gashi ya samu wadata har ya samu babban aiki, yana cikin rufin asiri, amma ya hana matarsa ta haihu. Mata suna mana fatawa da yawa, mace ta bugo tana kuka, mijinta multimillionaire mai arziki mai kuɗi sosai, amma ya ce wallahi wallahi in ya ganta da ciki ko ita ko aurenta, ko cikinta ko aurenta. Ni dai ban san adadin fatawar da mata suke min akan ya ce fa a zubar, in ba a zubar ba aure zai mutu. Me ya faru? Ya ce kawai bai da ra'ayi. Ke ba kya ganin rayuwa ne? Ke ba ki san halin da ake ciki ba? Amma fa yana da gidajen haya kaɗai a gari kaza ba za su lissafu ba. Gidan haya ɗaya idan ya bashi ya bawa ɗa ɗaya zai iya riƙe shi. Ya tara su, ya ajiye wannan ɗan ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, duk su yake tarawa. Wa ya ce ka je ka rayu ka tattara ‘ya'yanka kuɗi za ka ta tara musu? Wa gaya maka? Kai naka uban nawa ya tara maka?